Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna nan a cikin hadisan da suke bayani akan mahimmancin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin bayani akan waɗannan hadisai ne sai lokaci ya halinsa, inda yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
قال رحمه الله: وعن أبي برزة نضلة بن عبيد الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Abu Barza yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce:
لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه.
Digadigan bawa ba za su gushe ba har sai an tambaye shi game da rayuwarsa, ta yaya ƙarar da ita.
وعن علمه فيما فعل.
Kuma sai an tambaye shi game da iliminsa, ya yayi da shi.
وعن ماله من أين اكتسبه.
Sai an tambaye shi ya yayi ya samu dukiyarsa.
وفيما أنفقه.
Ta ina ya ciyar da shi.
وعن جسمه فيما أبلاه.
Kuma sai an tambaye shi game da jikinsa, ta yaya ya tsufa.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya karanta:
يومئذ تحدث أخبارها.
Ranar da za ta dinga ba da labarin abin da ke cikinta, wato ƙasa kenan.
ثم قال: أتدرون ما أخبارها؟
Annabi yake cewa, kun san menene labaranta?
قالوا: الله ورسوله أعلم.
Sai suka ce, a'a, Allah da manzansa ne kawai suka sani.
قال: فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها.
Labaranta shine ta yi shaida ga kowanne bawa da kuma kowace baiwa game da abin da ta aikata ko kuma ya aikata a bayanta.
تقول: عمل كذا وكذا في يوم كذا وكذا، فهذه أخبارها.
Ta ce ya aikata kaza da kaza a ranar kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ba ku sani ba, wannan shine labaranta da Allah ya faɗa.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce:
كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الإذن متى يؤمر بالنفخ فينفخ.
Annabi ya ce, ta ina zan ji daɗi alhali wanda aka wakilta ya hura ƙahon da za a tashi duniya ya riga ya riƙe ƙahon, ya saurara da kunnensa, kawai yana jira ne a bashi izini ya busa kowa ya mutu.
فكأن ذلك ثقل على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi haka sai ya zama maganar kamar ta yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi, sai ya ce musu:
قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce:
من خاف أدلج.
Duk mutumin da ya ji tsoron Allah to zai dage wajen yi masa biyayya.
ومن أدلج بلغ المنزل.
Duk mutumin da ya dage wajen biyayya ga Allah to zai isa inda yake buƙata.
ألا إن سلعة الله غالية.
Tabbas haja Allah tana da tsada.
ألا إن سلعة الله الجنة.
Tabbas haja Allah ita ce aljanna.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا.
Za a tashi mutane ranar alkiyama ba su da takalma, tsirara ba kaya, sannan kuma kowa da loɓarsa, kamar ba a musu kaciya ba.
قلت: يا رسول الله، الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض؟
Na ce, ya manzan Allah, yanzu mata da maza gaba ɗaya a haka za a tashe su, sashinsu yana kallon sashi?
قال: يا عائشة، الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. وفي رواية: الأمر أهم من أن ينظر بعضهم إلى بعض.
A wata ruwayar, ya ki Aisha, ai al'amarin ya fi ƙarfin wani ya tsaya yana kallon wani, ma'ana mace ba za ta tsaya tana kallon namiji ba, saboda kowa yana cikin bala'in da ya dame shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب الرجاء.
Babin da yake nuni akan ƙaunar rahamar Allah da kuma fatan gafararsa.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Allah yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa bayina waɗanda suka yi ɓanna, suka aikata zunubai, cewa kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, tabbas Allah yana gafarta dukkan zunubai.
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Tabbas shi mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne.
وقال تعالى: وهل نجازي إلا الكفور.
Allah yana cewa: Kuma Allah ta'ala yana cewa, shin akwai wanda za mu yi wa irin wannan sakamako mara kyau in ba kafirai ba?
وقال تعالى: إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Allah ta'ala kuma yana cewa tabbas mu an yi wahayi zuwa gare mu cewa azaba tana tabbata ne ga wanda ya ƙaryata kuma ya juya baya.
وقال تعالى: ورحمتي وسعت كل شيء.
Allah kuma ta'ala yana cewa rahamata ta yalwaci komai.
وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Ubada ɗan Samit, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Kuma Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne.
وأن عيسى عبده ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه.
Kuma Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzansa ne, kuma kalma ne daga cikin kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala wacce ya jefa ta zuwa ga Maryam, sannan kuma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta.
والجنة والنار حق.
Ya kuma tabbatar da cewa aljanna da wuta gaskiya ne.
أدخله الله الجنة على ما كان من العمل.
Allah Maɗaukakin Sarki zai shigar da shi aljanna kowanne aiki kuwa ya aikata.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية لمسلم:
A wata riwayar ta Muslim:
من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حرم الله عليه النار.
Duk wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma Annabi Muhammad manzan Allah ne, to Allah zai haramta masa wuta.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Zarrin, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
يقول الله عز وجل:
Allah Maɗaukaki yana cewa:
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد.
Duk wanda ya aikata aikin lada, aiki mai kyau, to za a ninka masa sau 10 ko sama da haka.
ومن جاء بالسيئة فجزاء سيئة سيئة مثلها أو أغفر.
Duk wanda ya aiki mummuna, to za a ba shi kwatankwacin aiki mummuna, ko kuma in na so na gafarta masa.
ومن تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا.
Duk mutumin da ya kusance ni taƙi, ni zan kusance shi tsawon zira'i.
ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا.
Duk wanda ya kusance ni gwargwadon zira'i, to ni zan kusance shi gwargwadon tsawon mutum.
ومن أتاني يمشي أتيته هرولة.
Duk mutumin da ya zo yana tafiya zuwa gare ni, to ni zan yi sauri zuwa gare shi. Mana wannan duka yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son bawa fiye da kansa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki duk sanda ka so alkhairi to zai fi ka son wannan alkhairin, amma ba yana nufin Allah zai yi sauri ya taho kamar yadda mutane suke tafiya ba.
ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة.
Duk mutumin da ya zo da ko da kwatankwacin cikin ƙasa ne na zinubai, amma kuma bai yi shirka da ni ba kwata-kwata, to ni kuma zan cika masa ita da gafara.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, Allah yarda da shi, yana cewa:
جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله،
Wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya manzan Allah,
ما الموجبتان؟
Waɗannan abubuwa ne guda biyu masu wajabtawa?
قال: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك به شيئا دخل النار.
Waɗannan su ne abubuwa biyu masu wajabtawa. Mana idan ka mutu ba kai shirka da Allah ba, to wannan zai wajabta ma shiga aljanna. Idan ka mutu ka haɗa Allah da wani, to wannan shi kuma zai sanya ka ka shiga wuta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ومعاذ رديفه على الرحل قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya Mu'az bin Jabal akan abin hawa, sai ya ce mai:
يا معاذ.
Ya kai Mu'az.
قال: لبيك يا رسول الله وسعديك.
Sai na ce, ina amsa kiranka ya manzan Allah.
قال: يا معاذ.
Sai ya sake cewa, ya kai Mu'az.
قال: لبيك يا رسول الله وسعديك.
Sai na sake amsawa na ce, ya manzan Allah, ina amsa kiranka.
قال: يا معاذ.
Sai na sake cewa, ya kai Mu'az.
قال: لبيك يا رسول الله وسعديك.
Sai na sake, sai Mu'az yake cewa, amsa kiranka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har sau uku Annabi yake kiransa, shi kuma yana amsawa.
قال: ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار.
Babu wani bawa da zai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, yana mai gaskiya akan wannan abin da ya shaida, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wuta ta ci shi.
قال: يا رسول الله، أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟
Sai ce, ya manzan Allah, bari na ba wa mutane labari mana saboda su ma su ji daɗi.
قال: إذا يتكلوا.
Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, to ai idan ka faɗa musu za su dogara da wannan su ƙi yin ayyuka yadda ya kamata.
فأخبر بها معاذ عند موته تأثما.
Mu'adh bin Jabal bai ba da wannan labarin ba sai da zai mutu saboda gudun kai ya ɓoye ilimi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة أو أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما، شك الراوي، ولا يضر الشك في عين الصحابي لأنهم كلهم عدول. قال: لما كان يوم غزوة تبوك أصاب الناس مجاعة.
An karɓo daga Abu Huraira ko kuma Abu Sa'idin al-Khudri, wanda ya rawaito hadisin ya yi kokwanto cewa shin Abu Huraira ne ya rawaito hadisin ko Abu Sa'idin al-Khudri. Imam Nawawi yake cewa wannan babu matsala a ciki saboda dukkan sahabbai adalai ne, Allah ya tabbatar da cewa su adalai ne, da haka koma dai wane ne hadisin ba shi da matsala. Shi rawun yake cewa lokacin da za a yi yaƙin Uhudu sai mutane suka haɗu da yunwa, sai suka ce:
لما كان يوم غزوة تبوك أصاب الناس مجاعة فقالوا: يا رسول الله.
Rawun yake cewa lokacin da za a yi yaƙin Tabuka sai yunwa ta haɗu da mutane, sai suka ce:
يا رسول الله،
Ya manzan Allah,
لو أذنت لنا فنحرنا نواضحنا فأكلنا وادهنا.
Ya manzan Allah, ina ma da za ka mana uzuri, ina ma da za ka mana uzuri mu soke raƙumanmu, mu ci, mu yi ƙiba, mu ji daɗi, mu yi amfani da man da za mu samu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا.
Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ba matsala, ku aikata.
فجاء عمر رضي الله عنه فقال:
Sai Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya ce,
يا رسول الله، إن فعلت قل الظهر.
Ya manzan Allah, idan haka ta faru to za a rasa abin da za a hau.
ولكن ادعوهم بفضل أزوادهم ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة، لعل الله أن يجعل لهم في ذلك البركة.
Amma ka ce su kawo ragowar guzurinsu mana, sai ka roƙon musu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka. Babu mamaki Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin ɗan abin da suke da shi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم.
Sai annabi ya ce, eh, shawararka ta yi.
فدعا بنطع فبسطه ثم دعا بفضل أزوادهم.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo wata shimfiɗa ta fata, sai aka kawo, sai ya shimfiɗa, sannan ya ce su kawo abin da ya ragu na guzurinsu.
فجعل الرجل يجيء بكف ذرة، ويجيء الآخر بكف تمر، ويجيء الآخر بكسرة، حتى اجتمع على النطع من ذلك شيء يسير.
Sai ka ga mutum wani ya kawo cikin tafin hannun dawa ko masara, wani ya kawo cikin tafin hannu na dabino, wani ya kawo ‘yan wainarsa, har dai aka tara abubuwa ba laifi a kan wannan shimfiɗar ta fata.
فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه بالبركة ثم قال:
Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi addu'a ta albarka ga ɗan wannan abincin da aka tara, sannan ya ce,
خذوا في أوعيتكم.
Ku ɗauka a cikin abin da kowa abin da yake zuba abincin shi ko abin shan shi.
فأخذوا في أوعيتهم حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملؤوه.
Kowa ya dinga ɗauka yana zubawa a cikin abin shansa ko kuma abin da yake saka abinci, duk abubuwan da ake zuba abinci ko ake zuba abin sha sai da suka cika su.
وأكلوا حتى شبعوا وفضل فضله.
Suka ci har suka ƙoshi har wani abu ya ragu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيحجب عن الجنة.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, tabbas ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzan Allah ne. Sannan wannan jumlar ta ashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, babu wani bawa da zai haɗu da Allah yana mai yaƙini baya kokonto a kanta face sai ta zama sababin shigarsa aljanna.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه، وهو ممن شهد بدرا، قال: كنت أصلي لقوم بني سالم.
An karɓo daga Itban bin Malik, Allah ya yarda da shi, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, yake cewa na kasance ina limanci ga mutane na Banu Salim.
وكان يحول بيني وبينهم واد إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم.
Yake cewa amma akwai wani kwari da idan an yi ruwa nake shan wahala wajen ƙetare shi idan ina so na je masallaci.
فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له إني أنكرت بصري.
Yake cewa sai na je wajen manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, nake cewa da shi ni fa ba na gani yanzu sosai.
وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه، فوددت أنك تأتي فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى.
Yake cewa akwai kuma wani kwari wanda yake tsakanina da inda nake zuwa ne wa mutane na sallah. Idan an yi ruwa yana gangarowa, don haka tsallake shi yana min wahala. Shine nake so da za ka zo ka yi min sallah a gidana, ta yadda gurin da kai sallah zan zama da shi gurin sallata.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سأفعل.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan yi abin da ka nema.
فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه بعدما اشتد النهار.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi shi da Sayyidina Abubakar zuwa gidana bayan rana ta ɗaga.
واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini, sai ne masa izini.
فلم يجلس حتى قال: أين تحب أن أصلي من بيتك؟
Sai dai bai zauna ba sai da ya fara ce min ina kake so ne maka sallah?
فأشرت له إلى المكان الذي أحب أن يصلي فيه.
Sai na nuna masa gurin da nake so ya yi min sallah.
فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر وصففنا وراءه، فصلى ركعتين ثم سلم، وسلمنا حين سلم.
Yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya kabbara, muka yi sahu a bayansa, sai ya mana sallah raka'a biyu, da ya sallama mu ma muka yi sallama.
فحبسته على خزيرة تصنع له، فسمع أهل الدار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي، فثاب رجال منهم حتى كثر الرجال في البيت.
Yake cewa sai na ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ina da wani ɗan gari wanda za a ɗan dama masa ya sha shi da mutanen da suke tare da shi. Yake cewa to amma mutanen da suke kusa da ni kawai sai suka ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidana, nan da nan gidana ya cika da mutane.
فقال رجل: ما فعل مالك؟ لا أراه.
Sai wani mutum ya ce me Malik ya yi ne ba na ganinsa?
فقال رجل: ذلك منافق لا يحب الله ورسوله.
Sai wani mutum ya ce ka wannan munafiki ne, baya son Allah da manzansa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقل ذلك.
Sai manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce kada ka faɗi haka.
ألا تراه قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله تعالى؟
Baka ga ya ce la ilaha illallah ba kuma yana neman yardar Allah da hakan?
فقال: الله ورسوله أعلم.
Sai ya ce Allah da manzansa ne suka fi sani.
أما نحن فوالله لا نرى وده ولا حديثه إلا إلى المنافقين.
Sai wani mutum yake cewa mu dai kawai mun ga ya fi nuna soyayya kuma ya fi zaunawa ya yi zance tare da munafukai.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله يبتغي بذلك وجه الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas Allah maɗaukakin sarki ya haramta wuta ga duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah yana neman yardar Allah da hakan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي.
An zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ribatattun yaƙi.
فإذا امرأة من السبي تسعى، إذ وجدت صبيا في السبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته، فقال
Yake cewa wata mace daga cikin ribatattun sai ta dinga tafiya a tsakanin ribatattun, sai ta ga wani yaro, sai ta ɗauke shi ta liƙa shi da cikinta, sai ta shayar da shi.
فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yanzu kuna ganin wannan matar za ta iya jefa ɗanta a wuta?
قلنا: لا والله.
Muka ce ina, ba zai yiwu ba.
فقال: الله أرحم بعباده من هذه بولدها.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya fi tausayin bayansa fiye da yadda wannan matar take jin tausayin ɗanta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لما خلق الله الخلق كتب في كتاب فهو عنده فوق العرش: إن رحمتي تغلب غضبي.
Lokacin da Allah ya halicci halitta sai ya rubuta wani littafi, littafin yana nan a tare da Allah a kan al'arshi. A cikin littafin an rubuta cewa tabbas rahamata ta rinjayi fushina.
وفي رواية غلبت غضبي، وفي رواية سبقت غضبي.
A wata ruwayar rahamata ta riga fushina.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga shi Abu Huraira yake cewa na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
جعل الله الرحمة 100 جزء.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rahama juz'i 100.
فأمسك عنده 99.
Ya riƙe guda 99.
وأنزل في الأرض جزءا واحدا.
Amma ya sauko da juz'i ɗaya zuwa ƙasa.
فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه.
Ya ce daga wannan guda ɗayan ne duk mutane suke jin tausayin junansu, har za ka ga dabba ta ɗaga kofatanta daga ɗanta ba don wani abu saboda kar ta taka shi.
وفي رواية: إن لله تعالى 100 رحمة.
A wata ruwayar tabbas Allah yana da rahama guda 100.
أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام.
Ya saukar da guda ɗaya kacal wacce aljanu da mutane da dabbobi da ƙwari suke yin rahama tsakaninsu da ita.
فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها.
Da wannan rahaman ne hatta namun daji suke jin tausayin 'ya'yansu.
وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya jinkirta guda 99 wacce da ita ne zai yi wa bayansa rahama ranar alkiyama.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
ورواه مسلم أيضا من رواية سلمان الفارسي رضي الله عنه قال:
Sannan Muslim ya rawaito daga ruwayar Salman al-Farisi, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى 100 رحمة، فمنها رحمة يتراحم بها الخلق بينهم.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa tabbas Allah Maɗaukakin Sarki yana da rahama rahama har guda 100. Daga ciki akwai guda ɗaya wacce ya saukarwa da halittunsa wacce suke jin ƙai da ita a tsakaninsu.
و99 ليوم القيامة.
Ya ajiye guda 99 sai ranar alkiyama.
وفي رواية: إن الله تعالى خلق يوم خلق السماوات والأرض 100 رحمة.
A wata ruwayar kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci rahama guda 100 a yinin da ya halicci sama da ƙasa.
كل رحمة طباق ما بين السماء إلى الأرض.
Kowace rahama ta kai daga sama zuwa ƙasa.
فجعل منها في الأرض رحمة فبها تعطف الوالدة على ولدها.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko da rahama ɗaya ne kawai, da wannan rahamar uwa take jin ƙan ɗanta.
والوحش والطير بعضها على بعض.
Da wannan rahamar ne kuma namun daji da tsuntsaye suke jin rahamar junansu.
فإذا كان يوم القيامة أكملها بهذه الرحمة.
Idan ranar alkiyama ta zo, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya cika ta da wannan rahamar. Masu sauraronmu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a darasan da za su zo nan gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.